Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Kada dai ku manta muna kan littafin nan Nagari na Kowa, wallafar Jabir Abdullahi. To halin yanzu za mu ɗan ja baya kaɗan kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya kamata in tuna muku cewa ma'anan makaranta ita ce wurin da ake tarbiyyar yaro ya girma lafiyayye, mai ilimi, mai hankali, kuma mai girmama addini. Waɗansu daga cikin yaran nan suna da ƙoƙari, saboda haka za su tafi babban makaranta ta Kwazazzabawa inda za su ci gaba da karatu. Amma saura za a sallame su zuwa gida don su taimaki iyayensu da aikace-aikacen da suke yi. Ya waiwayi yara ya ce musu, ku kuma ku saurari jawabi na zuwa gare ku. Na hore ku a duk inda kuke ku kasance masu ladabi ga malamanku da shugabanninku, kuma ku zama masu jin ƙai ga iyayenku in kuna son cin ribar zaman duniya. Kuskure ne ku yi zaton kun fi ƙarfin yin wani aiki domin kun yi wannan karatu. Waɗanda suka yi sa'a suka samu wucewa zuwa gaba, na ba ku shawara ku mai da hankali ga koyon abin da ya raba ku da iyayenku idan har kuna so ku samu amfanin makaranta. Ko kuma waɗanda za ku koma gida, ina so ku himmatu ga koyon sana'a don ku samu hanyar da za ku riƙe kanku idan kun girma. Ina roƙon kowannenku ya gafarta min idan ne masa wani abu wanda ya ɓata masa rai. Allah ya ba ku sa'a ya sa albarka ga abin da zai shiga hannunku ko mai ƙanƙantar sa, amin. Da ya gama ya zauna, sai mai gari ya tashi tsaye don ya nasa jawabi, amma shi bai magana mai tsawo ba. Domin cewa yayi, na yi maraba da iyayen yara da sauran jama'a, kuma na gaishe ku 'yan makaranta. A yau mun halarci wannan wuri don mu sallame ku domin aikinku a wannan makaranta ya ƙare. Ina fata Allah ya ba ku sa'a cikin duk abin da za ku yi nan gaba. Ina bayyana godiya ta ga babban malamin ku Malam Burus saboda ɗawainiyar da ya da ku ta shekara 4 tun ba ku san komai ba, har gashi waɗansu daga cikin ku za su shiga babban makarantar nan ta Kwazazzabawa. Babu shakka wannan malami ya mana bauta. Allah akwai saka masa da alheri, amin. Da ya kare jawabi, kafin ya zauna sai Dolo majemi ya zo gaban sa ya tsuguna ya ce, ranka daɗe, na ji an ce yaron gidana na cikin masu tafiya makarantar Kwazazzabawa. Mai gari ya ce i. Sai ce, to ni ko kusa ban yarda da araba da wannan yaro ba, dan shi kurum nake samu yana ɗebo min bagaruwar jima. Idan na bari ya tafi, zai taimake ni? Sai Malam Dogo ya farar da tsoma baki ya ce, haba Dolo, ya za ka yi haka? Idan ka hana wannan yaro tafiya, ai baka kyauta masa ba, kuma ma baka kyauta kanka ba. Ka sani wannan yaro ya nuna ƙoƙari ne a makaranta, shi yasa aka ɗauke shi. Idan kuka hana shi, shekarun da yana karatu ba sai amfani ba. Sai Dole ya ce, ai babu amfanin da ya huɗi ban bagaruwa a gare ni, haka kuma gare shi, domin ko na tabbata ba shi da wani buri a duniya sai ya zama majemi ya gaje ni. Malam Dogo ya ce, a kai dai kana so ka toshe masa hanyar arziki, wannan ko ba daidai ba ne. Dole ya ce, ai dai ɗan kenan. Arziki da ka ambata ai ana iya samun sa ko mutum bai karatun boko ba. Babu mutane da yawa masu arziki a nan garin waɗanda ba su yi makaranta ba. Malam Dogo ya zai rasa abin da zai faɗa wanda dole zai yarda da shi, sai ya shiru ya ƙyale. Mai gari kuma yayi yayi, amma mutumin na yaki. Don haka sai aka sa wani wanda ubansa ya ce yana so a sa shi. A wannan rana ta 'ya'yan yara, jama'ar da aka kira sun yi sha'awa abubuwan da suka gani. 'Yan makaranta sun yi musu wasanni iri-iri masu ban dariya, kuma sun yi mamakin ganin kayayyakin sana'a waɗanda yara suka yi, domin har waɗansu suka riƙa zaton aikin manya ne. Bayan an ƙare wasanni da kewayawa, sai jama'a suka koma cikin aji suka zauna don a rarraba yara takardun shaida kuma an musu jawabin sallama. Da ƙare shiri sai aka fara kiran Sale, ya zo ya tsaya gaban jama'a. Malam Dogo ya tashi tsaye bayyana jama'a irin taimakon da ya makaranta da kyawun halinsa da riƙon amanarsa waɗanda ya nuna sa'ad da aka ba shi shugabancin sauran yara. Mai gari ya masa godiya, sauran mutane kowa ya sa masa albarka. Ya amshi takardarsa ya karanta, ya ga an ce, ni Malam Baras, babban malamin makarantar Zangon Gyara, na shaida cewa Salihi ɗan ɗan Duna ya yi makaranta har shekara 4 a hannuna. Ko da yake bai nuna ƙwazo ga ayyukan cikin aji ba, amma ya nuna cewa ya fi sauran yara hankali da ladabi da riƙon amana. A matsayinsa na shugaban yara kuma ya nuna idan ya girma yana iya riƙon mutane da gaskiya da adalci. Da ya zauna sai aka kira Zibo aka miƙa masa takarda. A cikin ta Malam Dogo bai dogon magana ba, sai kurum ya ce yana da ƙoƙari, sai dai kan ba da rena shugabanninsa. Ya taɓa yin faɗa da ni malaminsa. Haka aka yi ta yi ana kiran yara ana ba su takardunsu har aka ba kowa tasa. Da aka ƙare, mai gari ya ce musu, ku kula da waɗannan takardu da kyau.
Domin yana yiwa su taimake ku ku samu aiki wata rana. Da aka ƙarasa, Malam Dogo yau jama'a godiya, ya roƙi mai gari ya rufe taro. Mai gari ya tashi ya ce, to jama'a, bikin sallama yara ya ƙare, kuma sai baɗi idan muna da rai. Allah ya kai mu. Kowa ya ce amin, aka watse. Da mai dubu ya ga Sali ya fito makaranta, sai riƙa amfani da shi kamar a kawu. Yana rubuta masa wasiƙu zuwa ga abokan cinikinsa, kuma yana karanta masa abin da duk aka aiko masa a rubuce. Tun kafin tafiya ta nisa sai Salihu ya ce masa shi fa ko a makaranta bai iya lissafi ba, saboda haka zai riƙa taimakonsa. Amma duk abin da ake so ya rubuta yana iyawa. Salihu ya ci gaba da zama kamar da, har ma ya fi samun amincewar mai gidansa saboda ya iya karatu da rubutu. Matan gida kuma suka ci gaba da tsananta masa, suna zargin sa wai shi ne ya shiga tsakaninsu da mai gida har ya hana su samu wani abu. Duk maganganun da suke masa da zaginsa da suke yi bai taɓa kula da su ba, balle ya faɗa mai dubu. Matan gida ba san sirrin ba, don haka sai suka riƙa mamakin yadda tagomashin Salihu ga mai gida yake ta yin gaba-gaba har kullum. Da mutanen gari suka ga yadda mai dubu ya amince da Salihu, sai suka yi ta mamaki. Waɗansu ma har suna raɗe raɗin wai shi zai gaji duk abin da ya bari bayan mutuwarsa. Tun ana yin magana a ɓoye har ta fito fili ta bazu cikin gari har kowa ya sani. Amma mai dubu bai taɓa cewa da kowa komai ba game da shirin da ya da ɗan duna ran da za su rabu. Matansa sun zole shi har sun gaji, amma maimakon ya faɗa musu gaskiya sai yakan ce wannan yaro ɗan amana ne, ba shi da uwa balle uba, kuma bai dogara ga kowa ba sai ni. Saboda haka tilas in kula da shi kamar yadda zan kula da ɗan da na haifa. Mutane suka yi ta tsegunguma saboda ganin jin daɗin da mai dubu yake wa Sale. Amma duk da haka maimakon ya rage sai ta ƙarawa. Masu hankali daga cikinsu ba sa zargin sa ƙwarai saboda ganin yadda yaron yake bauta masa tsakani da Allah. An sanya shi cikin dukiya tsundum, amma bai wadatar da kansa ba, balle ya wadatar da wani. Ganin haka sai mutane suka riƙa cewa wai Sale ya ɗauki matsolanci don yana jira mai dubu ya mutu ya kwashi dukiya ya kai wajen iyayensa su ci. Waɗansu ko sai sukan ce ba a son nuna yana ɗibar dukiyar mai dubu don kada a zarge shi tun yana dare. Haka dai aka yi ta maganganu barkatai, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Amma duk abin nan Salihu bai taɓa cewa da kowa cikanka ba. Ana nan cikin wannan hali, ran nan sai mai dubu ya samu rashin lafiya. Abinka da mai arziki, nan da nan labarin motsuwarsa ya watsu cikin ƙasa. Masu magani tun daga malamai har zuwa bokaye da 'yan bori, kowa sai zaburowa yake da taimakonsa. Amma wanda duk aka jarraba sai a ga bai ci ba. Aka yi ta jiya ba tsayawa. Idan an ba shi rubutun sha yau, gobe sai a ba shi saiwoyi, jibi kuma a jiƙa masa garin magani, amma duk a banza. Tun ana wani ƙoƙari har aka gaji aka daina, aka zira ikon Allah ido. Bayan kwana kaɗan sai mai dubu ya ce gagarinku. Ran da aka ce mai dubu ya mutu, Salihu sai ya haukace rasa abin da yake ciki. Ya yi kuka kamar ransa zai fita, da ya gama sai ya dangane ya shiru. Mutane suna zaton ya ruɗe don zulumin tuhuma. Shi ko yana kukan ya rasa jigo, kuma iyayensa sun tafi sun bashi, bai san inda suke ba. Matan mai dubu suka yi 'yan koke-kokensu na al'ada, amma a ƙarƙashin zuci kowace murna take miji ya mutu za ta samu ɗimbin dukiya. Saboda tsoron makircin mata sai Salihu ya maza ya kulle duk ƙofofin da dukiyar mai dubu take ajiye, ya ɓoye mabuɗan aurensa. Bayan an yi wa marigayi mai dubu sutura, sai Salihu ya ɗauki mabuɗan duka ya kai wajen sarki don gudun kada a zarge shi. Sarki ya ce masa waɗannan mabuɗan na menene? Salihu ya ce su ne na taskar mai gida da na akwatunansa inda duk dukiyar da ya mallaka take ajiye. Sarki ya ce ka tabbata su kenan, baka bar waɗansu wani wuri ba? Salihu ya ce na tabbata, Allah ya baka nasara, iyakar su kenan. Sarki ya waiwai fada da dogarawa ya ce waɗansu daga cikinsu a tafi tare da Salihu a shiga gidan mai dubu, a bi ɗaki ɗaki, taska taska, a ɗebo duk abin da aka samu a kawo masa don ya fuskantar da su ga fuskar shari'a. Da suka isa sai aka fara duba tun daga zaure na farko har zuwa cikin gida, amma ba a ga komai ba. Salihu ya buɗe ɗakin mai dubu aka shiga, ba ga ko adiko ba. Wani daga cikin dogara ya nuna wata taska da hannu ya ce a buɗe ta, aka buɗe ita ma wayan. Suka yi ta bi taska taska suna duba, amma inda duk suka shiga sai su ga kamar ma ba a taɓa yin wata ajiya cikin ɗakin ba. Da aka zo ga taska ta ƙarshe sai hankalin Salihu ya tashi, ya ɗora hannu bisa ka ya kece da kuka. Maimakon a ji tausayinsa a bashi magana, sai wani bafaɗe ya ce ruwa mana bakin munafiki, yau dai Allah ya tona asirinka. Yanzu kai ka da faɗa jama'a cewa duk cikin gidan mai dubu ba a samu ko adikon fata majina ba. Nan da nan sai wani dogari ya ɗebe Salihu da mari, ni kake kawo, ya fitar da ankwa ya sa masa.
Ya tura ƙiyarsa da ƙarfi, ya gaba tangal tangal kamar zai kife. Zuwa can da ya miƙe, suka sanya shi gaba kamar ɓarawo. Yara suna biye buhu, kowa yana zaginsa suna cewa ci amana. Da suka isa ƙofar fada, sarki ya ga Salihu cikin ankwa, sai ya ce lafiya? Sai dogarin da ya ɗaure shi ya ce Allah ya baka nasara, ina fa lafiya? Wannan munafikin yaron ya ji da dukiyar mai dubu kaf ya ɓoye, ya kuma yana yan koke-koken ƙarya. Sarki ya ce kuna nufin ba ku samu komai ba? Dogari ya ce i, Allah ya baka nasara. Ai duk gidan nan ko adikon Fatima majina ba mu gani ba. Salihu yana kwance gaban sarki yana ji, amma bai ce ƙala ba. Sarki ya dube shi ya ce samariya aka yi haka? Salihu ya ce Allah ya baka nasara, komai na faɗa maka game da dukiyar mai dubu na yi ƙarya. Sarki ya ce masa ka sani ba kai amintaccen mai dubu ne. Salihu ya ce Allah ya baka nasara, lalle ni amintaccen sa ne matuƙa. Sarki ya ce ko akwai wani wanda ya fi ka sanin asirinsa? Salihu ya ce Allah ya baka nasara, babu, don ko matansa ba san asirinsa ba kamar yadda na sani. Sarki ya ce ashe ko babu abin da zai hana a zarge ka, saboda haka za a tafi da kai wurin alƙali don ya binciki wannan sihiri na ɓatan dukiyar mai dubu. Salihu ya ce to Allah ya baka nasara. Sarki sa aka kira manzon alƙali wai shi Duhu. Da ya zo ya faɗi ya gaisuwa, fada suka ce a gaishe ka Duhu. Sarki ya ce masa ka tafi da yaron nan wurin alƙali, ya nuna Salihu, ka bayyana masa cewa shine amintaccen yaron mai dubu wanda dan tsananin yadda duk mabuɗin taskarsa a hannunsa suke. Jiya bayan an yi wa marigayi mai gidansa sutura, sai na gama shi da mutane don a duk dukiyar da mamacin ya bari in fuskantar da ita ga shari'a. Amma sai suka komo tare da shi suka ce mun wai ba su ga ko da adiko ba. Saboda ganin yadda mai dubu yake da arziki, wannan labari ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Ka faɗa alƙali haka, kuma ka ce masa ya binciki maganar na hankali don ya gane gaskiyar abin da ya auku. Duhu ya ce to Allah ya baka nasara. Aka ba shi dogari guda suka sa Salihu gaba har zuwa gidan shari'a. Da suka isa gidan shari'a, aka shigar da Salihu ya kwanta gaban alƙali ya gaisuwa. Duhu kuma ya zauna gefe guda kusa da karga alƙali yana maida masa duk irin abin da sarki ya hore shi. Salihu yana kishin gida yana sauraron sa, amma fa duk tsoro ya kama shi, ba dan zulumin za a gane ha'incinsa ba, sai dai dan ganin alamar lalle zai wahala kafin a ƙare shari'an nan. Ya duba gabansa ya ga alƙali ya harɗe bisa karaga, a hannun hagunsa ga waɗansu dattawa mutum biyu mataimakansa, a gefensa na dama kuwa ga malamai marubuta. Wanda da yawa ba shi tsoro shine wani mummunan dogari mai gashin baki da ƙaton naɗi yana tsaye bisa kansa, riƙe da ƙatuwar bulala, jikinsa ya ɗauki rawa kamar ya nutse ƙasa. Da Duhu ya gama faɗar saƙon sarki, sai alƙali ya dubi Salihu ya ce samari na sunanka? Ya ce sunana Salihu, Allah ya gafarta malam. Alƙali ya ce ya sunan mahaifinka? Salihu ya ce Ɗan Duna. Alƙali ya ce yana da rai? Salihu ya ce a lokacin da muka rabu yau shekara 5 kenan yana da rai. Alƙali ya ce wanne gari yake zaune? Salihu ya ce yanzu ban san inda yake ba. Tun sa'ad da suka makance shi da tsohuwata suka tafi suka banni hannun mai gida mai dubu. Alƙali ya ce ka san mai dubu? Salihu ya ce na san shi ƙwarai kuwa. Alƙali ya ce a wannan matsayi ka san shi, na mawadaci ko fakiri? Salihu ya ce mai arziki ne ƙwarai da gaske. Alƙali ya ce ya kasan yana da arziki? Salihu ya ce na san yana da arziki domin na san asirinsa, kuma duk mabuɗin taskarsa da akwatunansa a hannuna suke. Alƙali ya ce wai an ce bayan ya mutu da aka duba gidansa ba iske ko adiko ba, gaskiya ne? Salihu ya ce gaskiya ne, Allah ya gafarta malam. Alƙali ya ce to ya aka da dukiyar da kace yana da ita? Salihu ya ce Allah ya gafarta malam, sanin ga yau sai Allah. Ba na iya cewa dukiyar nan ta yi sama ko ƙasa. Na dai tabbata babu wani mahalukin da ya ɗauke ta domin ana cikin makokin mutuwarsa. Na yi maza maza na kukkulle taskarsa da akwatunansa. Alƙali ya gyara zama ya ce samari haka kwata yau. Yaya dukiya za ta yi ɓatan dabo haka? Sai kira ba askaran dogarinsa da ake kira Tek ya ce masa ka adana min shi sai na waiwaye ka. Tik ya ce an gama, Allah ya gafarta malam. Yawo ya riji wayan Salihu ya sama da shi ya buga da ƙasa. Ya dube shi a kwarin baya aza masa bulala. Da Salihu ya ji zafi sai ya riƙa maɗoɗawa, amma babu damar shafa domin hannuwansa suna cikin ankwa. Yana cikin jin zafi sai Tik ya danƙi wuyan taguwarsa hannu biyu ya tsaga ta tun daga sama har ƙasa. Ya bar Salihu huntu daga shi sai ɗan gajeren wando. Ya tasa shi gaba, shi kuma yana biye daga baya. Tun sa'ad da Tik dogari yake dukan Salihu, yaron na yake ta kuka, amma wannan bai sa an ji tausayi an ƙyale shi ba. Tun yana iya yin kuka a fili har ya koma yana yin na zuci yadda babu mai iya ji, sai dai ana ganin hawaye suna zuba daga idanuwansa.
Suna cikin tafiya sai Tik ya ce masa, na tabbata samari kana da jahilcin halin alƙali bisa maganar Toma. Idan ku har ka san abin da ake nufi da aka sa ka a hannuna, to ka cuci kanka da ka ɓoye gaskiya, ka kuma zaɓi halaka. Idan ka lura duk mutumin da muka gani bisa hanya, sai ka ga waɗansu suna tafa hannuwa, waɗansu kuma suna langaɓe kai. Wato kowa yana nufin yana jin tausayinka domin ƙarshen ka ya zo. Ni ba zan ɓoye maka komai ba, domin ba na jin kunyarka balle in ji tsoronka. Wataƙila ka ji sa'ad da alƙali ya ce min Tik. Salihu ya yi shiru yake cewa komai. Sai ci gaba, to wannan suna da kaji ya samo asali ne tun da farko. Akwai wani karin magana da Hausawa ke suna cewa iyakar tuka-tuka tek. Abin da ake nufi da wannan suna a gare ni shine duk wani wasa da ake yi idan aka kawo gare ni an gama. Shi alƙalin da kansa ya sani tun daga lokacin da ka shiga hannuna kai ban kwana da duniya kenan. Abin da kurum yake saurara ya ji da gare ni shine in kai masa labari cewa ka kai takarda. Har zai ci gaba da labari sai Salihu ya ce, wato kana nufin an baka oda ka kashe ni? Tik ya ce ba umarce ni in kashe ka kai tsaye ba, amma ana so maka kiwon tsawo bayan na jefa ka gidan masu wahalar da shari'a irinka har ka gaji ka mutu dan kanka. Da Salihu ya ji haka sai fashe da kuka, ya riƙa juyayin irin azabar da ke jiransa a gaba. Babu abin da zai iya sai haƙuri da dole, saboda haka sai shirin ya ci gaba da tafiya. Yana cikin saƙe-saƙen zuci sai ji an kama wuyansa an fusgo baya da ƙarfi an ce, duba wajen hannunka na hagu, me ka gani? Salihu ya ce ban ga komai ba sai fili. Tik ya cire sandarsa ya nuna wurin ya ce, wancan wurin tudun fa nake nufi, menene? Salihu ya ce na hangi rijiya. Suka taɓa yar tafiya suka iso wurin. Tik ya ce haka ake rijiya a gidanku? Wannan azazzala kenan lahiran munafukai. Ko kana so ko ba ka so nan ne makomarka. Salihu fa jikinsa ya ɗauki kyarma saboda ganin ramin da za a jefa shi. Ya tabbata alƙali yana nufa kashi nan ya halaka. Sai ajiye zuciya ce a ransa. Da alƙali ya yanke man shari'a ya ce a kashe nan huta da azaba kafin mutu, tunda ba a sauraron dalili. Da suka tsaya bakin rijiya sai Tik ya ɗebe Salihu ankwa ya buɗe murfin rijiya. Ya cicciɓe shi zai jefa ciki. Salihu yana cewa dan Allah ka ajiye ni in shirya, kuma ka ban in shiga da kaina. Amma mutumin nan bai san ana magana ba. Da ya kusa da bakin rijiya sai ya ce har wani shiri ke gare ka? Idan ka isa can ka shirya. Yana gama faɗin haka sai ya tura shi ya koma da baya yana leƙen yadda Salihu yake tafiya. Zuwa can da ya ji ƙara taimu sai ya ce alhamdulillah. Wannan kuma tasu ta ƙare, sai mai da murfi ya rufe ya tafiyarsa. Salihu bai ƙara sanin inda yake ba sai bayan da kansa da gwiwoyinsa suka gama gwabso da gefen rijiya ya faɗa ciki da kundin baya. Yau zai tashi tsaye amma ya kasa saboda ɗumewar jiki. Saboda haka sai ya kwance kamar ya mutu. Zuwa can da ya ja fara warwarewa sai miƙe tsaye shafa kansa da gwiwoyinsa. Ya ji duk jini yana zuba amma fuskarsa ba ta ko ƙwarzane ba. Ya duba sama, ya duba ƙasa, ya duba dama, ya duba hagu. Amma bai iya ganin ko tafin hannunsa ba saboda tsananin duhu. Ga yadda ya bayyana siffar ramin da aka jefa shi. Ba na iya tunanin abin da ya daidai da wannan rami mai zurfi. Yadda duk mutum zai yi tunanin matsanancin duhu, a zazzala ta wuce nan. Ina iya kwatanta ta da ƙarƙashin teku lokacin da hadarin tsakar dare ya taso, ya rufe rana da farin watan da yake da kwana 27 da tsayuwa. Abin da ya ƙara ƙuƙumtar da ni shine cikin ramin nan baka da ikon zama sai dai tsugunawa. Idan ka gaji kuma tilas ka tashi tsaye. A cikin wannan hali na riƙa yin bacci ina gwabra kaina ga bango kowane dare. Saboda haka da goshina da ƙiyata duk raunuka ne waɗanda nake ta fama a kowane dare. Wata rana da na ji azaba ta ishe ni sai na tsuguna na buɗe hannuwana na dubi sama na riƙa karanta waɗansu daga cikin addu'o'in da malam na zange koya mana a makaranta, ina cewa ya ubangijin talikai ka karɓi roƙona ka raba ni da wannan azaba, ko ina rayayye ko ina matacce. Idan ka yi nufi Ubangiji na shigo kabarina ne, ina roƙonka ka fidda min haƙƙina ga waɗannan azzalumai marasa imani. Amma idan ka ƙaddara ina da sauran rayuwa, kada ka ba su ikon da za su yanke min shari'a akan rashin gaskiya. Sali yana ƙare faɗa haka sai ya ji ƙoƙo ya taɓa kansa, ya kama shi ya sa hannu ciki ya ji abinci ne. Sai mamaki har ya ce a ransa, ashe dai mutanen nan ba su manta da ni ba. Nan da na ya cinye abinci har ya suɗe ƙwarya saboda ƙanƙani ne bai ƙoshi ba. Ya laluba kuma bai ji ƙwarya ba, ashe an janye ta an maido masa da wata ta ruwa. Nan da na ya kwankwaɗe shi bai ƙoshi ba. Haka nan dai ta samun ɗan abincin ɗorare sau ɗaya kowace rana. Ana yi ana saɓa lokaci. Salihu ya rame ya bushe ya ƙanjame don rashin ƙoshi Har ya koma kamar wanda ya daɗe na jiya. Shi bai mutu ba, shi ko bai rayu ba. Bayan ya kwana 7 cikin wannan hali, ran nan sai alƙali ya tuna da shi, ya ce a kawo shi don ya ci gaba da binciken maganarsa. Duk dogari ya tafi da tsani da dogon igiya ya zura su cikin rami baki ɗaya. Sali yana zaune sai tsani ya faɗa masa, ya rauni har jini yana zuba. Da ya laluba sai ya ji akwai igiya kuma. Ya shiru yana tunanin dalilin da ya sa aka sa masa su. Zuwa can sai ya ce a ransa, wataƙila alƙali ya gaji da jin cewa har yanzu ina nan da rai ban mutu ba. Shi yasa ya bada oda a fiddo ni a kashe kowa ya huta. Ya yi kamar ya ƙi hawan tsani, amma wata zuciya ta ce masa ya fi kyau ya hau. Ya kuma fita, komai za a yi masa a yi, ya huta da azabar cikin ramin nan. Sai ya kama tsani yana hawa yana yin sama har ya zo ƙarshen sa. Ya laluba ya ji igiya, ya kama ta da hannu biyu, ƙafafunsa suna kan tsani. Ya ji a riƙe da ƙarfi ana ja zuwa waje. Sai ya tattara nauyinsa duka wurin igiya ya riƙa lilo kamar jemage. Cikin lokaci kankane sai ga an jawo shi zuwa bakin rami. Da ya duba sai ga ashe Tik ne. Ko da suka yi arba sai Tik ya ce masa, alƙali ya ce in baka mutu ba in kai ka dan ya yanke maka hukunci, a daina ɓarnar kuɗi wajen ciyar da kai. Sali ya durƙusa gwiwa bibi gaban Tik ya ce, na gode, Allah ya ja da ran alƙali. Tik ya ce masa, kada kai saurin godiya domin baka san abin da zai auku gare ka ba. Sali ya ce, ina godiya ba domin na san abin da za a yi min ba, sai dai dan fitowa daga ramin nan da na zauna cikin sa ina shan azaba kwana da kwanaki. Idan alƙali ya nufi ya za a kashe ni ne, to gara mutuwa da zama cikin wannan hali. Masu sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Nagari na Kowa, wallafar Jabir Abdullahi. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. A nan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.